Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da jaruma Ummi Nuhu ta shiga izina ce gare mu baki ɗaya, musamman 'yan masana'antar ta Kannywood da ma matan cikinta, cewar Ayatullahi Tage. Sannan ya bayyana cewa kar mu ɗau abun kamar mutuwa an yi shi kenan ta huce ta huce, to wallahi irin wannan abun yakan zo wa kowa, walau mace ko namiji da ke cikin masana'antar ta Kannywood. Iyakar abin shine mu san ta inda muka gudanar da ɗaukakar mu da kuma damar da Allah ya bamu, da kuma mu gyara tsakaninmu da Allah. Inda ya ja hankalin 'yan masana'antar ta Kannywood, sannan ya faɗo wasu abubuwa guda uku da ya kamata kowa ya mai da hankalinsa a kansu. Ga kuma furucin Ayatullahi Tagen, ku saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana Ayatullahi Tage, Google President. So daga jiya zuwa yau akwai interview ɗin da Hadiza Gabon ta yi a talk show ɗinta da ta yi tare da tsohuwar jarumar Kannywood Ummi Nuhu. To ba wani abu zan faɗa ba dai, ɗan abin da zan faɗa dai ƙarin haske ne. Yadda na ga abin yana ta yawo, mutane da yawa abin yana zama musu izina, suna kuma ya kafa reference da abin da suka gani da kuma wanda suka ji daga bakinta. To ni dan jan hankalin da zan yi kaɗan ne ba da yawa ba, shine kar ya zama mana jan hankali irin wanda da yawan mutane mutuwa take musu, wanda kawai da an yi mutuwa an yi uku an yi bakwai an yi 40 shikenan abin ya zama labari ya wuce. Wato wannan abin ko mu sani ko kar mu sani tabbataccen abu ne da yake faruwa a cikin rayuwar kowanne mutum, walau mace walau namiji. Duk duniya ba wanda ya kai ka sanin kanka, ba wanda ya fi ka san kanka, ba kuma wanda ya san yadda kake kamar kai kanka. Kai ne ya kamata kai wa rayuwarka adalci don ganin cewar komai naka ya tafi akan tafarkin da ya dace. A yi duba sosai da tsanaki. Sannan muna ƙara jan hankalin mutane sosai wajen samun dama. Mutum ya samu dama ka ce dole sai ka burge wasu mutane waɗanda ba ma kamar a ce jarumi ko mawaki ko wani abu da za a ce wannan masoyinsa ba ne zai abin da yake burge su. A kawai ka wari wasu abokanai ko wasu alƙarya ko wasu mutane waɗanda watakila su kansu ma ba su gama sanin kansu ba kuma ba su burge kan nasu ba, ka ce sai ka burge su. Don haka akwai abu guda uku da na fahimta wanda ya kamata kowa ya mai da hankalinsa a kai, shine a yayin samun dama ka fahimci a ina ka same ta, a lokacin da ka same ta ka san ka gina mu'amalolinka masu kyau da mutane ta yadda za ka samu jin kai na al'umma a lokacin da ka rasa wannan damar. Abu na uku kuma ka ji tsoron Allah akan dukkan wani mataki ko wani hali da ka tsinci kanka a rayuwa. So hakan zai taimaka maka sosai wajen ganin rayuwarka ta ɗau seti, ta kalli abin da ya kamata. Amma dai lallai lallai abin dubawa ne sosai mai girma a cikin rayuwar Ummi Nuhu. Addu'ar da za mu yi mata shine Ubangiji Allah ya sa ƙarshen ta yafi farkon ta kyau, Allah kuma ya kawo mata ɗaukin gaggawa saboda darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mata mafita ta alkhairi wacce tafi wadda take nema. Allah ya amshi addu'ar ta fiye da roƙonta. Mu ma Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah ya bar mu da masoyi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa ƙarshen mu yafi farkon mu kyau, amin. Nagode, na ku Ayatullahi Tage.
Kamar yadda kuka sani, an yi hira da tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood wato Ummi Nuhu a gaban Rum, inda cikin kuka take maganar yanzu halin da take ciki kuma take kan gani ma. Wanda a baya babu irin goya ta ɗin da masana'antar ta Kannywood ba ta yi ba. A cikin masana'antar ta samu abubuwan more rayuwa daidai gwargwado da ɗaukakar da Allah ya bata. Sannan ta hau mota irin wacce take so ta hau, ta je inda take so ta je. Amma yanzu fa duk ba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, sai ma cuta da take damunta. Sannan kuma kyawun da take ji da shi yau babu. Gashi masana'antar ta Kannywood ba ta yi da ita, wanda yanzu ko da kuɗi wani furodusan ba zai saka ta a fim ba saboda ba ita ake yayi ba. Tabbas duniya abar tsoro ce, babu wani dawwammamen abu da yake dawwamamme. Inda cikin kuka take maganar damar da ta samu, amma a yanzu duk ba ɗaya, sai rashin kuɗi da cutar da take damunta. Babban abin ma shine a wannan tsufan nata bai taɓa aure ba a cewar tata, kuma wai a haka yanzu take sa ran a nan gaba Allah ya kawo mata wani mijin da zai aure ta. Bayan a baya babu irin samarin da basu fito ba domin su aure ta, amma a wancan lokacin duniya aka sa a gaba kawai. Tabbas Allah yana ajiye aya a cikin masana'antar ta Kannywood kala-kala wanda ya kamata su hankalta, amma ina, musamman matan cikin masana'antar ta Kannywood ɗin. Idan suna wani abu kai ka ce ba za su koma ga Allah ba, ko kuma ba su san kuɗi da dirin da suke ji da shi ba, a kwana a tashi za su neme shi su rasa. In ba mutuwa akwai tsufa.
Wanda yanzu ita Ummi Nuhu sai dai donation aka haɗa domin mai ɗari da mai kwabo ya taimaka mata ya tura mata. Dama malamai da dama sun gaya musu su bar harkar nan tasu ta fim, babu alkhairi a cikinta, domin kuwa ba sa ƙarewa da ita lafiya, duk kuɗin da suka samu ƙarewa yake ga irin yanayin da suke shiga tun kan su mutu. Allah yake masu kamun talala saboda alfasha da suka aikata, musamman matan cikin masana'antar Kannywood ɗin ba su mai da zina komai ba, a cewar malaman da suke masu kira. To wannan kenan. Lallai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, lamarin Ummi Nuhu lallai ya taɓa zukatan masana'antar Kannywood ɗin sosai. Ku bayyana mana naku ra'ayin game da halin da 'yan masana'antar suke shiga bayan ɗaukakar ta sabar su, sannan wane fata za ku yi wa Ummi Nuhu. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.